Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji hukumomi a Moscow sun ce har yanzu ba su da wani bayani a hukumance kan tattaunawar Amurka da Turai ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. A Najeriya, yayin da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara, gwamnatin jihar Bauchi ta sanar da rufe makarantun firamare da sakandare da kuma jami'o'i. Har wa yau a Najeriya, a hukumance jagoran adawa na PDP Atiku Abubakar ya sanar da komawa jam'iyyar haɗaka ta ADC.
Hausa suke cewa rana ba ta karya, kuma a wannan rana ci ikon Allah ya shiga jam'iyyar ADC a hukumance, wato a mazaɓarsa da ke Jadawan a jihar Adamawa. Kwarai da gaske wannan rana ce da muke farin ciki.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Bayan shafe watanni ana fama da rashin mai a ƙasar Mali, motocin dakon mai sama da 80 sun isa Bamako daga jamhuriyar Nijar.
Sun tashi nan lahiya lau kuma sun shigo lahiya lau. Motocinmu sun shigo Bamako. Saboda haka muna ma Allah mai kowa mai komi godiya. Muna ma sojojinmu.
To 'yan sanda a Najeriya ma sun ce sun ceto wani manomi daga cikin mutum 14 da mayaƙan Boko Haram suka sace a jihar Borno. Amma za mu fara da labaran duniya kafin rahotannin tare da Zubairu Ahmad.
Kakakin farar Kremlin Dmitry Peskov ya ce har yanzu Rasha bata samu bayani a hukumance game da abubuwan da aka tattauna tsakanin Amurka da Ukraine da kuma ƙasashen Turai a birnin Geneva ba. Ana dai cigaba da tattaunawa domin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine.
These words about respecting Ukraine's sovereignty will inspire.
'Yar majalisar dokokin Ukraine Alexander Merezhko ke cewa batun tabbatar da Ukraine ta ci gaba da samun iko akan yankunanta na ƙara saka fata ga ƙasar, kuma abu ne da ya zama wajibi Rasha ta amince da shi. Duk da shirin tattaunawar tsakaita wuta da Amurka ke jagoranta zai cika a ranar Alhamis, Mr. Peskov ya ce babu alamar yin wata tattaunawa tsakanin jami'an gwamnatin Amurka da Rasha a wannan makon. Gwamnatin jihar Bauchi a Najeriya ta sanar da rufe makarantun firamare da sakandare da ma jami'o'i sakamakon karuwar matsalolin tsaro a ƙasar. Wannan dai ita ce jiha ta baya bayan nan da ta ɗauki matakin rufe makarantu ana tsaka da karatu, biyo bayan sace ɗalibai da aka ci gaba da yi a Najeriya, ciki har da na makarantar 'yan mata a jihar Kebbi da kuma wasu masu aikin ibada a Kwara.
They believe that by kidnapping, especially young children, they'll be able to convince the government to pay them ransom.
Wakilar BBC ta ce 'yan bindigar sun imanin cewa ci gaba da satar mutane, musamman yara ƙanana, zai tilasta gwamnati ta gaggauta biyan su makudan kuɗaɗen fansa, kuma hakan ne ya ja hankalin shugaban Amurka Donald Trump ya yi tsokaci akan matsalar tsaron da ke addabar arewacin Najeriya da ya ce ana kaiwa mabiya addinin Kirista hari. Jami'an tsaro na ci gaba da neman waɗanda aka sacin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da ceto masu ibada har 38 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a wurin ibada na Eruku da ke jihar Kwara. Fitaccen jarumin fina-finan Bollywood a India Dharmendra Deol ya rasu yana da shekara 89 a duniya bayan fama da rashin lafiya. Ya kwashe fiye da shekaru 60 yana harkar fim, kuma ya fito a fina-finan India fiye da 300. Daga cikin fitattun fina-finan har da Sholay da ya a shekarar 1975. An haifi Dharmendra a ranar 8 ga watan Disamban shekarar 1935 a ƙauyen Nasri da ke lardin Punjab. Prime Minister India Narendra Modi ya bayyana jajensa ga iyalan mamacin da 'yan ƙasar baki ɗaya, sannan ya bayyana rasuwar jarumin da ƙarshen zangon jarumin fina-finai silma a India. To kuna sauran labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an 'yan sanda a Pakistan sun ce an kashe aƙalla mutum uku a yayin wani harin kunar bakin wake da aka da bai kai ga nasara ba da aka kai a hedikwatar sojin a birnin Peshawar mai yawan cunkoson jama'a. Wani dan kunar bakin wake ne dai ya tarwatsa kansa a harabar shiga hedikwatar tsaron, a lokaci ɗaya kuma aka samu nasarar harbe sauran maharan biyu.
8:11 पर federal constabulary की
At 8:11 a.m. there was a
A cewar shugaban 'yan sandan Peshawar Sa'id Ahmed, da misalin ƙarfe 8:11 na safe suka kai harin na kunar bakin wake a harabar hedikwatar tsaron, abin da ya sanadiyar mutuwar sojoji uku. Jami'an sojin sun samu nasarar hallaka 'yan kunar bakin wake biyu, abin da ya sauƙaƙa lamarin, sai da lamarin ya jikkata mutane da dama. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin.
Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin na Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa akan abin da ya kira sakamako maras alfanu da aka cimma bayan kammala taron koli akan sauyin yanayi da ya gudana a Brazil. Mr. Volker Turk ya gargaɗin cewa rashin taɓuka abin a zo a gani da shugabannin ƙasashen duniya ke yi zai iya zama take haƙƙin na Adam nan gaba. Sakamakon da aka fitar bayan kammala taron koli na COP30 bai haifar da ya shafi sauyin yanayi da ake bai haifar da wani abin alfanu ba. Fiye da ƙasashe 80 ne suka tattauna muhimman batutuwa, ciki har da buƙatar fito da hanyoyin kaucewa ci gaba da amfani da makamashin man fetur da kwal da kuma iskar gas da ke ci gaba da haifar da ɗumamar yanayi a duniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Zubairu Ahmad da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Mai magana da yawan shugaba Vladimir Putin ya ce a hukumance fadar Kremlin bata karɓi wani bayani akan sakamakon tattaunawar Geneva ba. Da BBC ta tambaye shi ko yana sa ran jami'an Rasha da na Amurka za su gana a wannan makon, Dmitry Peskov dai ya amsa da cewa tukunna dai, amma kuma ya ce ƙofa a buɗe take kan wannan tuntuɓa da kuma tattaunawar. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
A makon jiya shugaba Vladimir Putin ya ba da sanarwar cewa daftarin shirin zaman lafiya mai ƙuduri 28 na gwamnatin Trump na iya zama wata hanyar sulhuntawa ta ƙarshe. Akasari dai na yi wa daftarin kallon wanda ya fifita Rasha. Fadar Kremlin za ta so ta san irin sauye-sauyen da aka yi masa a Geneva. Zargin da ake dai a nan Moscow shine daftarin da aka sabunta ba zai kasance mai fifita Rashan ba. Da safiyar nan wata jaridar Rasha Moskovsky Komsomol ta rubuta cewa gungun Turawa da 'yan Ukraine sun je sun gyara shirin Trump ta yadda zai kasance wanda kwata-kwata Rasha ba za ta amince da shi ba. Tun farko a yau Litinin, Volodymyr Zelensky ya ce wani babban batu dai shine Putin na son doka ta amincewa abin da ya sa hannu ya sata don rusa ka'idar doka akan martaba iyakokin ƙasa da ta 'yancin cin gashin kai. A wani lamari da Rasha ta sha neman dakarun Ukraine su janye daga yankunan gabashi da dama waɗanda ake gwabza faɗa a kai. Da wannan dai Zelensky na nuna cewa ban Rasha ta ƙwace yankuna ta ƙarfin bindiga zai iya sa wani mugun ɗan ba. Dokar ƙasashen duniya ta amince da martabar iyakokin ƙasar Ukraine da kuma 'yancinta na cin gashin kai. Haɗe yankin Crimea da Rasha ta yi a 2014 da mamayanta kan sauran yankuna da dama kai tsaye wani ƙalubale ne ga wannan ƙa'idar doka. Da kuma tunanin cewa cimma wani zaman lafiya sai ya ba da wani tukuici ga Moscow saboda takalar faɗanta ba abu ne da za a lamunta ba, in ji Zelensky. Daftarin shirin zaman lafiyar na Amurka na neman kowa ya tsaya a layin fagen daga da ke Kherson da Zaporizhia, abin da zai baiwa Moscow iko da wani wagegen sashe na waɗannan yankuna. Mai yiwuwa wani abu mai sa ƙarin damuwa ga Ukraine shine cewa hukumomin na Kiev su kuma mika iko da yankunan gabashin Donbass masu arzikin masana'antu ga Rasha.
A gaida Muktari Adamu Bawa. To idan shirin ya nufi Najeriya, masu sharhi kan lamuran tsaro a ƙasar sun fara tsokaci kan matakin shugaba Bola Ahmed Tinubu na janye 'yan sanda da ke tsaron lafiyar manyan jami'ai da kuma sanar da shirin ɗaukar wasu sabbi 30,000 domin su tunkari matsalolin tsaro da ke ƙara kamari a ƙasar. Shugaba Tinubu ya sanar da hakan ne a daren jiya a wani taron majalisar tsaro ta ƙasar da ya jagoranta. Ya ce daga yanzu manyan jami'an gwamnati za su riƙa samun kariya daga jami'an rundunar bayar da kariya ga fararen hula, wato civil defense. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin bincike kan lamuran tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited, ya kuma bayyana wa Amina Ada Ukutama yadda yake kallon wannan lamari.
Menene aikin 'yan sanda? Wannan yana da muhimmanci sosai a Najeriya, domin wayi gari sai ka ga yawanci masu nazari sai su ce ai babu isassun jami'an tsaro a Najeriya. To amma wani lokaci ba su la'akari da cewa fa akwai bangarori na tsaro da yawa wanda ainihin aikin 'yan sandan suke yi, ba wai ita hukumar 'yan sanda ba, wato Nigeria Police Force ba ita ce kadai take aikin 'yan sanda a Najeriya ba. Ma'ana kaga akwai ƙasar da yanzu zan bayar da misali ƙasar Germany. In ka je ƙasar Germany, har da aikin immigration hukumar 'yan sandan take yi, German Police Ke ainihin aikin immigration.
Na gane.
To kaga mu Najeriya nan muna da ɗaya ɗaya ta za ka yi kidaya su kusan guda takwas wanda ainihin aikin 'yan sandan suke yi. To wani abu ma wanda ke ɗaure kai shine yadda aka raba su tsakankanin ministry ministry. To duk lokacin da muke son mu diba yawan 'yan sanda a Najeriya, dole mu yi la'akari da yawan wayannan.
Dakta, me ita kamar me doka ta ce ko kuma me ka'ida ta ce akan Bawa su manyan mutane tsaro. Dama ya kasance ne ta zaman su 'yan sanda su za su yi wannan aikin, ko kuma ya abin yake?
Misali, shi tanade-tanade na aikin 'yan sanda, akwai waɗanda saboda mukami suna da wannan hurumin cewa a ba su wayanda za su ba su kariya daga cikin hukumar 'yan sanda ke Nigeria Police Force. Sannan a ƙarƙashin tsari ma na dokan ƙasa, akwai waɗanda saboda mukamin da suke riƙe da shi, to akwai buƙatar a tura musu 'yan sanda da kuma sauran jami'an tsaro. Misali, akwai ADC wanda yawanci za ga 'yan sanda ne, sannan akwai Chief Security Officer, sannan kuma ya danganta da ma mukamin, irin shi shugaban ƙasa ko kuma mataimakin shugaban ƙasa, to har ma soja ma ana iya ba su. Kaga misali, shi shugaban kasa yana da soja wanda ke tare da shi, haka ma shi ma mataimakin shugaban kasa a wani sa'in kenan wayanda suke tare da su. To a taƙaice dai ya danganta da mukamin da kuma shi menene muhimmancin mukamin, amma dai a zahiri wanda ke riƙe da mukamin gwamnati ne shi kadai ke da wannan hurumin.
Idan yanzu aka bi wannan umarni na shugaban ƙasa na kamar ɗauke waɗannan 'yan sanda daga hannun mutane, daga wajen mutane, aka mayar da su cikin rundunar su, za su iya magance gaba ɗaya matsalolin tsaro da ake fuskanta, musamman ta 'yan bindiga da kuma na Boko Haram?
Gaskiya a magance matsaloli na tsaro sai ƙasa ta yi tsari na dindindin na magance cin hanci da rashawa da ya katutu a cikin ɓangaren tsaron nan, magance rashin ladabtarwa da ba a yi ma ɓangaren tsaron, da kuma magance manya 'yan siyasa wanda suke da hannu suka yi katutu a cikin shi harkar tsaron.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin bincike kan lamuran tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited a Najeriya. To har yanzu muna kan batun tsaron, inda 'yan sandan Najeriya suka ce sun ceto wata manomiya, ba kamar yadda na ce manomi ba, cikin wasu 'yan mata manoma 14 da mayaƙan Boko Haram suka sace a jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Borno cikin wata sanarwa ta ce 'yan mata 14 ne aka sanar da ita an sace a yankin Musa yayin da suke aiki a gona. Ga Habiba Adamu da ƙarin bayani.
Sanarwar ta kuma ƙara da cewa haɗin gwiwan 'yan sanda da sojoji da 'yan bijilante ne suka kai samame nan take a yankin da lamarin ya auku. Kuma a yayin kai samamen ne ɗaya daga cikin 'yan matan da aka sace ta samu kuɓuta ba tare da wani abu ya same ta ba, kuma aka ceto ta. Sannan ana ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da sauran 'yan matan 13 da ake ci gaba da tsare su, in ji rundunar. 'Yan sandan sun kuma ji hankalin manoma da mazauna yankin da su dinga taka tsantsa kuma su yi aiki kawai a wuraren da ke da tsaro. A baya dai wani ɗan majalisa daga jihar ta Borno ya nuna damuwa game da yiwuwar sace mutane, lamarin da ke zuwa yayin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro. A makon da ya gabata ne wasu masu ɗauke da makamai suka sace 'yan makaranta a jihohin Neja da Kebbi, yayin da aka kashe wasu mutane biyu tare da sace wasu da dama a wata majami'a jihar Kwara. Sai dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce an kubatar da duka masu bautar 38 da aka sace a cocin. Hakan na faruwa ne yayin da gwamnatin Amurka ta buƙaci Najeriya ta magance matsalolin tsaron da take fuskanta a cikin gida, musamman ma abin da shugaba Donald Trump ya kira azabtar da Kiristoci da ake yi a ƙasar. Ko da yake hukumomin Najeriya sun fito sun sha musanta ikirarin azabtar da Kiristoci ko azabtarwa saboda addini a ƙasar.
A gaida Habiba Adamu. To da haka kuma agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kusan minti 14 a Askira Uba da ke Birnin Najeriya. Haka lokacin yake a yankin Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da rahoto akan mutuwar fitaccen jarumin fina-finan Indiya wato Dharmendra Deol. Amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar. Inda a jamhuriyar Nijar ɗin ta aika da tankunan man fetur 82 zuwa ƙasar Mali. Kuma tuni suka isa ƙasar da ikirarin ƙungiyar JNIM na hana tankokin mai shiga babban birnin ƙasar. Tankokin sun isa birnin Bamako daga Yamai a matsayin tallafi da nufin sassauta wahalhalun da 'yan Mali ke fama da su sakamakon matsalar ƙarancin man fetur na watannin nan.
Sojin Nijar, wasu a mota wasu kuma kan babura ne suka raka ayarin waɗannan motoci daga birnin ne mai zuwa Bamako mai tazarar kilomita 400,000. Batun da ya ja hankalin 'yan Nijar, kamar da za ku ji a cikin wannan rahoto na Cima'ila Isufu.
Wanga al'amari na ji daɗin shi, saboda ita Mali duka tahiyar mu Nijar da Burkina Faso da ita Mali kin tahiya guda ce.
Wannan babu matantama, don saboda aka ce in ana babbaka giwa ba a jin ƙaurin kusu. Yo, wannan shine zai nuna dangantakarmu tsakaninmu da Mali. Kenan yau kama ma juna ne za mu yi.
Wanga abin da suka zai ƙarfafa kuma dangantakar tasu. Muna fatan gaskiya kamar yadda wanga mutanen da aka sa gaba suka kai musu wannan man, direbobin nan su yi ƙoƙari a maido su lafiya cikin iyalin nasu.
Wasu 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar kenan suna jinjina ga tawagar sojoji da direbobin da ta tabbatar da wannan aiki da da dama suka yi tunanin ba zai yiwu ba, duba da yadda ƙungiyoyi masu da'awar jihadi suka toshe duk wata hanya ta kai man fetur kin a babban birnin ƙasar na Mali. A ƙarshen makon jiya ne ayarin motocin dakon man fetur kin har 82 suka shiga babban birnin ƙasar Mali Bamako bayan tafiyar kusan kilomita 1,400 daga birnin Yamai. Rundunar sojin ƙasar ta Nijar ce ta raka ayarin a duk tsawon wannan tafiya. Wannan ayari na musamman na zaman wani taimako daga shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani domin tallafawa ƙasar Mali a cikin matsalar makamashi. Almu Yakuba shine shugaban ƙungiyar direbobin manyan motoci ta SDRN. Jin daɗin shi ya nuna na nasarar da direbobin su suka yi tare da rakiyar sojojin.
Sun tashi nan lahiya lau kuma sun shigo lahiya lau. Motocinmu sun shigo Bamako. Saboda haka muna ma Allah mai kowa mai komi godiya. Muna ma sojojinmu godiya, duk da cewa mun san mutane ne waɗanda ba mu sakkunsu a cikin daji.
Tun a watan Satumbar da ya gabata ne ƙungiyar da ke da'awar jihadi ta JNIM take toshe da wasu mahimman hanyoyi, ciki har da waɗanda ake amfani da su wajen jigilar mai zuwa ƙasar. Wannan shingen ya gurgunta wani yanki mai yawa na ƙasar ta Mali, wanda yanzu ya shafi Bamako da galibin yankunan, lamarin da ya jefa al'ummar ƙasar cikin rudani sakamakon ƙarancin man fetur da tsadar rayuwa. Abinda Hajiya Falmata Taya ta ƙungiyar 'yan Sando ke cewa dole ne kuma wa kai ne taimakawa ƙasar ta Mali a wannan lokaci.
Ɗan uwanka na jini, ɗan uwanka na alƙibla, ɗan uwanka na tahiya, komi nashi na alheri naka ne, komi nashi na alhini naka ne. Wannan abu da aka an yi daidai, in akwai abin da ya haka ma a yi musu. Da Nijar da Mali da Burkina, tahiyan mu ɗaya, gurin mu guda, alƙiblan mu guda, komin mu guda.
Sai dai kuma Hajiya Hussein Mai Zumbu, shugabar ƙungiyar da ake kira Front des Citoyens Engagés, na ganin wani abu ne na ƙara yaukaka zumunci tsakanin ƙasashen.
Wani abu ne na ƙarin zumunci, ƙarin damƙon zumunci da ƙara soyayya tsakaninmu na rayuwar IOS. Zumuncin na nan bai ragu ba ko guda. Wallahi mun ji daɗin wannan abun gaskiya, ƙarin zumunci na ƙwarai.
A ƙasar ta Mali an yi marhaban da zuwan ayarin motocin na Nijar a matsayin wani babban taimako. Da yake karɓar manyan motocin, ministan masana'antu da kasuwanci na ƙasar Mali Musa Alasan Diallo ya yi musabaha da kowane daga cikin direbobin ƙasar ta Nijar da suka yi wannan gagarumin aiki da duka yaran motocin, kafin yake bayyana godiyar al'ummar ƙasar Mali ga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
A gaida Cima'ila Isufu da wannan rahoton. To a Najeriya, jagoran adawa kana tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar a yau ya wato ya shiga jam'iyyar haɗaka ta ADC a hukumance. Atiku, wanda ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasa na 2023, ya yanki katin shiga jam'iyyar yayin ɗan takaitaccen biki a mazaɓarsa ta Jada 1 da ke garin Jada na jihar Adamawa. Abdulrashid Shehu Uba shine mataimaki na musamman ga tsohon mataimakin shugaban ƙasar kan watsa labarai, ga kuma abin da ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
Hausa suke cewa rana ba ta karya. Kuma tun bayan fitarsa daga jam'iyyar PDP watannin da suka gabata, mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, kamar yadda ya jagoranci tabbatar da ganin cewa an samu daidaito da haɗin kan 'yan adawa a wannan ƙasa. A bayan buɗe wannan tafiya, kowa ya gani cewa ya bar jam'iyyar PDP, kuma a wannan rana cikin ikon Allah ya shiga jam'iyyar ADC a hukumance, wato a mazaɓarsa da ke Jadawan a jihar Adamawa. Kwarai da gaske wannan rana ce da muke farin ciki, kuma ina mai tabbatar maka a duba da yanayin yadda ita wannan gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu take takurawa tare da ganin.
Ta daƙile hakkin wato demokuraɗiyya da kuma yin adawa a wannan ƙasa. Wannan yana ɗaya daga cikin hukuncin da muke gani cewa da yadda Allah wannan hukunci ne da muka yi shi da zai taimaki al'ummar Najeriya kuma zai ba su mafitar da suke fata.
To kamar bayan shigarsa jam'iyyar ta ADC a hukumance, yanzu menene abu na gaba kenan?
To babu abin da ya rage, ina mai tabbatar maka abubuwan da za su faru nan da ba da daɗewa ba za su ba ita kanta jam'iyyar APC mamaki, domin irin tanade-tanade da kuma irin tsari da ita wannan jam'iyya ta ADC ta ɗauko na ganin cewa ƙwarai da gaske an mayar da hankali wurin ceto al'ummar Najeriya, domin magana ta gaskiya al'ummar Najeriya a halin da suke ciki a yanzu babu abin da suke fata kamar neman mafita. Abubuwan da za su a gaba yanzu, kamar yadda ka tambaya, shine ganin tabbatar da gina wannan jam'iyya tun daga mazaɓu, daga jihohi, daga ƙananan hukumomi har zuwa ƙasa baki ɗaya, wanda ina mai tabbatar maka muna ganin ɗimbin nasarori, domin idan ka kula a kwanaki a 'yan kwana-kwanan nan akwai offices offices da aka ringa bubbuɗewa a dukkanin ƙananan hukumomi da ke faɗin wannan ƙasa. Kwarai da gaske wato al'ummar Najeriya su jira kuma su sa ido tare da ba mu babbar gudunmawa da haɗin kai domin tabbatar da ganin an gina wannan jam'iyya.
Shin shi kaɗai ne ya koma wannan jam'iyyar ta ADC ko har da sauran abokan tafiyarsa a wannan tafiya irin su Sanata Tambuwal, su Aregbesola da makamantansu?
To ko a wannan rana za a ga cewa
Makamantan wa'annan. Sannan kuma abu na gaba, watakan shine na biyu, za ka ga cewa ana yi ne domin a cike gibi na da aka samar a cikin budget. So idan akwai gibi mai yawa, kila gibi ne na gudanar da gwamnati, gibi ne na biyan albashi ko wani abu makamancin haka, duka ana ciwo bashi don haka. Sannan abu na uku, ana ciwo bashi ne don a sabunta wani bashi, watakan a ciwo bashi a biya wani bashi. Idan ƙasa ta lura da cewa wani bashi ya mata katutu ko kuma akwai matsaloli a cikin yadda ake hudatayyar bashin, tana iya ciwo wani bashi domin ta warware wancan bashin. Sannan a so da yawa ana ciwo bashi domin a tallafa ma shirye-shiryen rage talauci, kamar irin wannan poverty alleviation program da ake yi. So da yawa za ka ga babu kuɗin a ƙasa, sai an ciwo bashi daga wasu ƙasashe ko wasu wurare domin a inganta wannan shirin. Sannan abu na biyar, kusan hanyoyi da yawa da ake ciwo bashi saboda su shine don a inganta tsaro, a samar da kayayyakin a faɗa ko kuma kayayyakin da za a magance tsaro da su. Sannan abu na shidda, za ka ga cewa ana samo bashi ne ko an so bashi domin a inganta al'amarin da ya shafi ayyukan gwamnati, recurrent expenditures da ake ta yi wata-wata.
Mai tambayar kuma yana son sanin matakan da ƙasa ke bi wajen biyan wannan bashi da ta ciyo.
So na farko bari mu fara da yadda gwamnati ke samar da hanyoyin da za ta biya bashin. In ka duba, mostly gwamnati na samar da kuɗaɗen da za ta biya bashi da su ne ta hanyar haraji. So wannan kuɗin da ake tarawa, ta hanyar wannan kuɗaɗe ne gwamnati ke samu ta biya bashi. Abu na biyu kuma shine kuɗin albarkatun ƙasa, watakan kamar man fetur, su gold, su lithium da sauran duka albarkatun ƙasa. In an saida shi ma wannan gwamnati ranar da aka yi amfani da wasu, za ga cewa ana amfani da wasu wajen biyan bashi. Ɓangaren na biyu, ya ake biyan bashi? To so da yawa za ka ga cewa ana biyan kuɗi ne da kuɗi. Wata kun an so dola ko euro ko ma wani irin kuɗi kuka an so, so za ku maida da irin su. Misali, za ku maida in dollars ko kuma ku maida in euro ko kuma ku maida in yen ko wani abu makamancin haka. Watakan ana biyan bashi ne na kuɗi da kuɗi. Amma a wasu al'amura ya danganta ga yanda yanayin bashin yake ko kuma tsare-tsaren da aka yi kan a ciwo bashin. Ƙasa na iya ciwo bashi ta ce za ta maida da albarkatun ƙasa. Kamar recently mun ga yanda Angola ta biya China bashin ta da mai.
Daga tambayar Fahad A. Sallau sai kuma ta Sabiu Muhammad, wanda ke son a bashi tarihin masanin ilimin lissafin nan Muhammad Ibn Musa Alkawarizmi. To ga ɗan abin da na kalato game da tarihin rayuwar Alkawarizmi, kuma abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmad zai taya ni gabatarwa.
Alkhawarizmi ya rayu a birnin Bagadaza a wani wuri da ake kira Darul Hikima, wato gidan hikima, a lokacin mulkin Khalifa Al-Mamun na zamanin daular Abbasiyya. A nan ya gudanar da ayyukan fassare-fassare masu ɗimbin yawa da suka shafi kimiyya da falsafa, musamman ta Girkawa. Ya kuma wallafa littattafai da dama a fannoni daban-daban da ya gudanar da bincike kansu.
Al-Khwarizmi ya kuma wallafa wani fitaccen littafi mai suna Kitab Surat Al-Ard, wato Surar Duniya, wanda daga baya ake kira Geografiya, wanda ya gano zurfin tekun Mediterranean da taswirar nahiyoyin Asiya da Afirka.
An haifi Alkawarizmi a shekarar 780. Cikakken sunansa shine Muhammad ibn Musa Alkawarizmi, shahararren masanin ilimin taurari ne da kimiyyar sararin samaniya da ƙasa. Tsarin lambobi na Hindu da Larabci da ka'idojinsu da ake amfani da su a faɗin duniya a yau sun samu asali ne a cikin ƙarni na farko, wasunsu daga ƙasar Indiya kuma aka watsa su zuwa yammacin duniya ta hanyar lissafin Musulunci da shi Muhammad ibn Musa Alkawarizmi ya samar. Ya yi rubuce-rubuce da dama da suka shafi ilimin lissafi a cikin harsunan Hindu da Larabci da kuma Girkanci. Ya warware matsalolin lissafi a duniya, inda ya ƙirƙiri lissafin aljabra da algorithm da a Girkanci ake kira algorithmi, da kuma ake ganin ya samu asali ne daga sunansa na Alkawarizmi.
Ya kuma taka rawa wajen samar da harsashin taswirar duniya da yadda za a gano faɗin ƙasa da koguna da